Wasu shugabanni a Najeriya da suka ba da mamaki bayan an zaɓe su a matsayin shugabannin ƙasa. Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokacin, ya kuke, ya aiki, ya kuma haƙurin kasancewa tare da mu. Haƙiƙa muna matuƙar godiya kuma muna jin daɗi ƙwarai da gaske. A yau cikin shirin namu mun zo muku ne da labarin wasu shugabannin Najeriya guda biyu da suka ba da mamaki ga 'yan ƙasa bayan an zaɓe su. Don haka kai tsaye mu je cikin shirin. Amma kafin nan, idan wannan shine farkon shigowar ku wannan gidan, ku duba sama, za ku ga inda aka rubuta follow, sai ku danna domin ku following ɗin wannan gidan. Hakan zai sa daga zarar mun ɗora abu kuna gani a kowane lokacin. Akwai wasu shugabanni da suka ba da mamaki bayan da 'yan Najeriya suka zaɓe su. Wasu daga ciki sun yi abin da ba a yi zaton za su yi ba, yayin da wasu an yi zaton za su yi abu amma kuma ba su yi ba. Muhammadu Buhari shi ne na farko kuma shi ne ke kan karagar mulki a yanzu. 'Yan Najeriya sun yi tururuwa wajen zaɓensa saboda yadda suke kyautata zaton cewa idan ya hau kan karagar mulki zai yi abin da duka shugabannin da aka yi a baya ba su yi ba. Kamar dawo da Najeriya ƙimarta, sannan da gyara tattalin arziki na ƙasar da kuma yi wa 'yan ƙasar aiki da samar musu da tsaro da kuma samar musu da abubuwan more rayuwa. 'Yan ƙasar suna ganin cewa idan sun zaɓi shugaba Buhari shi kenan kakarsu ta yanke saƙa, babu su babu sauran tsadar abinci ko kuma tsadar rayuwa. Sannan suna ganin komai zai yi araha kamar kayan abinci, karatu, man fetur da dai sauran abubuwa. To sai dai sun yi mamaki matuƙa wajen ganin tunda suka zaɓe shi babu wani abu da ya canza. Abin da suke tunanin zai yi araha bai yi ba, sai ma tsada da ya ƙara yi. Sannan tsaron da suke tunanin za a samar wa ƙasa shi ma dai har yanzu ba a kai inda ake so a je ba. Haƙiƙa shugaba Buhari ya bai ma 'yan ƙasa mamaki matuƙa. Sai kuma shugaba na biyu, Umaru Musa 'Yar'aduwa, ko da yake zaɓarsa aka yi bayan Obasanjo ya sauka a kan karagar mulki, to amma dai mutane da yawa ba sa ƙaunarsa a wancan lokacin saboda tunanin da wasu daga cikin mutane suke masa. To amma lokacin da ya hau kan karagar mulki ya ba da mamaki matuƙa wajen ganin ya daidaita komai, yadda 'yan ƙasa za su ji daɗi. Ya fara gyara harkar ilimi da gyara ɓangaren abinci da kuma man fetur, yadda 'yan ƙasa za su samu cikin kwanciyar hankali ba tare da sun yi wahala ko tsada ta hana su saya ba, musamman ma gurin talaka. To sai dai 'Yar'aduwa bai yi tsawon rai ba, amma duk da haka ya bai ma 'yan Najeriya mamaki matuƙa, wannan ya sa har yanzu suke yawan tunawa da shi. To jama'a, a nan za mu dakata, mu kasance tare da ku a wani sabon shirin. Mun gode.